Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan daren Juma'ar farko na cikin watan Rajab. Daren Juma'ar farko na cikin watan Rajab ita ne daren da ake kira da Lailatul Raga'ib, wato daren masu buƙata. Wannan dare yana ɗaya daga cikin darare masu falala, albarka da kuma rahama a cikinsa. Dare ne wanda ake amsan addu'o'i da kuma buƙatun bayi. Sannan akwai wata raka'a 12 wanda ake so mutum ya yi a daren farko a cikin wannan wata, daren farkon Juma'a na cikin wannan watan Rajab ɗin. Sannan kuma idan mutum ya yi, akwai falala sosai da ke cikin wannan sallan. Sannan bayan mutum ya mutu, za a aiko masa ladarsa da ita a cikin kabarinsa. Sannan idan aka aiko masa da sallar, sai a ce, na zo ne in biya ka haƙƙinka, sannan kuma na zo ne in kore maka zaman kaɗaici, sannan kuma na zo ne in haskaka maka kabarinka. Ita dai yadda wannan sallah take shine: duk wanda ya karanta ƙul huwallahu ƙafa 100 a kowace Juma'a a cikin wannan wata na Rajab, zai kasance yana tare da haske a ranar alƙiyama, wanda wannan hasken zai masa jagora zuwa gidan aljanna. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.